Qur'ani ko hadisi ko fahimtar sahabbai.
Haka makallahu, abin da nake so shine kamar da kai magana, ka san bana so kamar kai kana magana ina shiga ma magana saboda
Ni ma ai shi yasa nake shiru in kana yi.
Fahimtar da nake so haka ba. Yawa, aka makalla, abin da nake faɗa shine shi a bayani shi ya ce zai duba tafsiri guda 100.
Haka.
Bai ji duka bai mishi ba. Yawa.
A'a, ba inda ya ce bai ji duka bai masa ba. Ba inda ya ce bai ji duka bai masa ba. Ko akwai a cikin karatun? Karanto wajen.
Eh, shi ai mun karanta wajen.
Inda ya ce ya ji duka ba su mai ba?
A'a, to me in ka ce ka samu abun nan ka karanta rubba ma dala'atu ala alal ayatul wahidati ko?
To shine karanta, akwai inda ya ce ya ji duka ba su mai ba?
Nahu mi ati tafsirin.
Eh, na hawa mi'ati tafsirin.
Ya karanta tafsir ko ba haka ba?
Guda 100.
Summa as'alullah al-fahama wa aqul.
Sannan to wannan shi yake nuna bai basi masa ba?
Me yake eh to inda sun mishi me zai
A'a, ba haka ba ne. Annabi da yake roƙon Allah ya fahimtar da shi, annabi da yake roƙon Allah ya fahimtar da shi a hadisin da na kawo ma. Ka ji ni? Annabi da yake roƙon Allah ya fahimtar da shi a hadisin da na kawo maka a baya, yana nuna ilimin da Allah ya ce ya ilmantar da shi bai gamsu da shi ba ne?
Manzo Allah ya gamsu da shi.
To kuma ya yake roƙon a fahimtar da shi? Kaga a'a, abin da zaka gane babu cin karo ne tsakanin biyun.
Manzo Allah ba shi aka Shari'a ba shi aka ce abi ba.
Tsaya ka ji. Kana ai amma shi annabi shine abun koyi. Ai aikin da annabin yake shi Ibnu Taymiyya yake koyi da shi a nan. Abin da annabi an sanar da shi abu kuma duk da haka yake roƙon fahimta, domin Allah ya ce wa qur rabbi zidni ilman, ka roƙi Allah ƙarin ilimi, ma'ana ko ya baka ba laifi ba ne ka nemi ƙari. Shine ma'anar addu'ar ai.
Haka makallahu. To abin nan din turmuza fuska a ƙasa.
Eh, ana nufin sujjada ai, shine turmuza fuska a ƙasa.
Turmuza al-imamu wajhu shine sujada.
Baka san wannan ba a larabci alaga ta wala. Eh.
Allah ni ban taɓa sanin al-imragu a sujudu ba.
To anan bi ma'anar sujudu bi qarinati zikril masjidi. Inda a ce a ƙasa kawai yake so ya goga kansa a ƙasa, me zai kai shi masallaci? Wani wata iriyar jayayya ce alaga ta wala. Na ce na je masallaci na turmuza kaina a ƙasa, me nake nufi? Na ce
Ai bayanin ba masallacin shi ne ta
to ai masallacin shi zai fassara maka me ake nufi da sa goshin a ƙasa. Yanzu idan a Hausa ka ce na je masallaci na sa goshina a ƙasa.
Wani hawi fa, wani hawi fa.
A'a, ka tsaya tukuna mu gama wannan maganar. Kar kai gaba, kar kai gaba. Kalmar na je masallaci na sa goshina a ƙasa. A'a, ka tsaya ka fahimci wannan ko mu fahimci juna a nan. Na je masallaci na sa goshina a ƙasa, me na yi?
Sujada.
To, inda a ce ba sujjada ba ne, me amfanin ambatan masallaci? In birgima ce sai ka ce kawai na yi birgima a ƙasa. Amma tun da ka ce masallaci, ƙarinatu zikiril masjid ita take nuna al'imragu a nan bi ma'anar sujud.
Haka makallawa ai yace masjidul mahjura sai ce wani hawi.
A'a.
Ai ba ya karanta ce da ya ce kuntu azhabu ila al-masjidil mahjura.
Yau wato yanzu ka fahimci dai nahawi haɗin, damirin haɗin ya udu ila maza. Nahawi ha.
Nahawi al-masjid.
A yauwa, kaga damirin ha ya udu ila masajidi ko?
Yawa.
Yau abinda ake nufi ko makamantanta, to ne makamantan masallaci?
Yawa, to shi nake so kaman bayanin ta.
Yau To makamancin masallaci kamar musalla, kaga musalla wajen da ba ginannen masallaci ba ma, ko kuma gidanka inda kake sallah keɓantaccen waje. Duk ƙarinatul masjidi ɗin nan ko masajidi ɗin nan ta nuna maka dai murza kai a ƙasa sujjada ake nufi, kuma makamantanta ana nufin makamantan masallatai. Me yayi kama da masallaci wajen ibada?
Wajen da ake sallah, domin me aikin da ake a masallaci? Sallah. Kuma mu addinin mu ai ba kadai sai ginannen masallaci ake sallah a ciki ba. Manzo Allah ya ce wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salah falyusalli. Ni duk masallaci, duk ƙasa sallah ce a wajena da al'ummata. Duk inda ɗaya daga cikin al'ummata ya samu sallah ta kama shi a ko ina ne a ban ƙasa yayi sallarsa, haka annabi ya ce.
Ko a makabarta ne?
Ai wannan akwai taksisi, wannan am ne, ai akwai nassin da ya cire makabarta a ciki. Ai mun san wannan, kuma kai ma ka sani, neman magana ne. Sai in ce maka to ni kuma ko a ban ɗaki ne?
A ai da akwai su da yawa ai, inda dama zan tambaye ka din.
A to ai kai ma wannan abin ai na san ka sani ne, ala gafata malam. Kakkai mukabara ba fa, yanzu ka sauka daga fahimta ka koma jayayya fa.
A ba jayayya ba ne.
To ai na san ka san cewa a makabarta ba a sallah, na san ka san cewa a ban ɗaki ba a sallah, a bola ba a sallah, to me na kawo wannan maganar?
Eh, a wani fahimtar makaruhi ne dai a yi din.
Ka fita daga topic, ka fita daga topic, ba wannan muke magana ba.
Oh, na dawo shi. Yawa, a to ai shine na biyu tambayan aka makala, na ji kace yana da littattafai sun kai mujalladai 5,000.
Haka aka rubuta a littafi. In kana da ƙaryatawa kuma sai ka kawo dalilin da ya ce ba haka ba ne. Akwai wani malami da ya musu.
Ban ga wajen da aka makalla.
Eh?
Ban ga inda aka rubuta ba ne, shi yasa na yi
Ka karanto daga farko zaka gani. Ka karanto daga farko zaka gani, mun karanta a baya. Ka bi karatun da muka yi a baya zaka samu. A'a, ka koma ka bi wannan, ai ba mu muka taimaka maka ba, kai ka karanto. Kuma mun riga mun yi karatun a baya.
Ni na duba ban gani ba.
Ka sake dubawa.
Ka ne gaskiya, ni ban gan shi a littafin ba.
Ka bi karatun da muka yi a baya. Shi ma in shi kake so topic ɗin sai ka je ka karanto, sai mu zo maka da shi.
Aka magana sai na ƙarshe yake cewa a shafi ina ga a nawa a shafi na 41 ne.
To ina
Wakala karfata Allahu alayya fi hadha al-hisni.
Ai karatunmu na yau ne.
Yace min ma'anil qur'ani wa usulil ilmi bi ashiya'a.
Yawa, wajen mujallar ɗin nan gashi na gano wajen 500 ne, kuskure ne na ce 5,000, 500 ne gashi.
Yawwa, to saboda ai na duduba ni ban ga 5,000.
Eh, 500 ne gashi an rubuta. Kaga shi, kaga 500 ɗin? Kaga na 500 ɗin shi? To bayan shafin da muka karanta yanzu bayan sa sha.
Lalle na ga wajen 500 ɗin da aka yi a ƙasa.
To shikenan.
Aka yi a ƙasa 500.
Da aka 500 shine ba 5,000 ba, ni ne ne kuskure, mu wuce wajen. Mu je gaba.
Eh, to alhamdulillah.
To.
Eh, shi ne sai shafi na 41.
Ba mu je ba.
Yace wa qala Allahu alayya.
Ok, to na mun je karatunmu na yau kenan. Karatunmu na yau. Eh, na gan shi.
Haka aka makala. Yawwa. To shi ne na ce ban gane wannan wani irin futuhi ba ne Allah yake yi shi ba. Kamar yadda ka a wannan.
To asalin kalmar fatuhu a larabci ma'anarta shine nasuru, taimako. Bari in kawo maka dalilai a Ƙur'ani.
Na'am.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce in tastaftihu faqad ja'akumul fathu. In kuna neman taimako, taimako ya zo muku. To sannan kalmar fatuhu tana zuwa bi ma'ana alhukumu, shi yasa akan ce da mai hukunci fatihu a madadin hakimu. Qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqqi wa huwa al-fattahu al-alim. Daka al-fathu yana zuwa da ma'anar an-nasru, yana zuwa da ma'anar al-hukumu. Rabbana ftaha bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Da haka alfatu a nan da yake nufi annasru, shi kuma nasru Allah yana wa kowa, in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum, da kuma fansurna alal qaumil kafirin.
Idza ja'a nasrullahi wal fath.
Ni dai na gaya maka nawa.
To shi a wanne ne a nan buɗe?
Taimako, taimako, taimako. Na kawo maka fatu da ma'anar taimako.
Shi ne a tambayan.
In tastaftihu faqad ja'akumul fathu. In tastaftihu faqad ja'akumul fathu.
Na'am.
In tastaftihu faqad ja'akumul fathu. Da haka alfatu bi ma'ana an-nasru.
Irin fatani ne aka maka Allah shi ne cewa irin annasuru ya same shi a cikin kurkuku din.
Taimako na fahimta har yayi rubuce-rubuce na ilimi. Allah ya bashi dama ta lafiya, ya bashi dama ta tunato abubuwan da ya haddace a lokacin ba littattafai a tare da shi, ɗaure shi aka yi ba littattafansa. Amma Allah ya watsake masa tunaninsa ya rubutu, kuma abin da ya rubuta ba saɓanin littafin Allah da sunna ba ne, ba ca an masa wahayi ba, kamar yadda wasu suke cewa. Ga littattafan duk da aka ya rubuta a kurkukun ga sunan ana karantawa fatawarsa. Duk a kurkuku ya rubuta su, an faɗa ma a cikin karatu.
Na'am. Shi ne ce ai maganan wahayin ai aka makalla kai shi a baya kai ma.
Cewa me an masa wahayi?
Eh, kai maganan ka ce Allah yana ilhama.
A'a, ilhama.
Wanda aka ba ma dabbobi. Eh, an ka duba yana ɗaukan wahayi, yana ɗaukan ilhama ai.
Ba shine topic ɗinmu ba, mu tafi wani abu. Mu topic ɗinmu alaga wata malam, ba jayayya ka zo ba, tambaya ka ce ka zo. Ba jayayya ka zo ba, tambaya ka ce ka zo. Ba jayayya ka zo ba, tambaya ka ce ka zo. Babu maganar ilhama a cikin maganar mu yanzu wacce kake tambaya, mun wuce shafin, yanzu a maganar fatuhu muke. Ka gama wannan maganar fatuhun ilhama tun a tsohuwar tambayar ka muka yi magana, mun wuce ta. Yanzu ka gama maganar fatuhun ne zaka koma ilhama?
Ai anan da maganar fatawar ne ba aka maka lawo ba ka bani bayani yadda zan wasaka sosai ba.
Na yi iya abin da zan iya.
Kuma baka jin daɗin tambayar.
Na yi iya abin da zan iya. Ai ba tambaya ba ce ba ta neman fahimta, na fahimta, tambaya ce ta mujadala.
Allah wuce zuciyar malam.
A'a, ba faɗa ba ne ba, ai abu ne a fili. Kalmar fatu na gaya maka ita ka Nana ta, baka ce abin da na faɗa ba haka ba ne, amma kuma ka tsaya kana turjiya. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta mai neman sani.
Zan iya magana aka makalla?
A'a, ka riƙe mu da yawa.
Ok, in sauka?
Akwai wasu a baya suna jiran ka, haka ya kamata gaskiya.
To, Allah baka haƙuri malam.
To madalla, mun gode.
Za mu ji na gaba. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am, me magana?
Malam Muhammad, sunana Musa Abdullahi daga Abuja nake tare.
Malam Musa, ba mu jinka da kyau don Allah, daga murya.
To, sunana Musa Abdullahi daga Abuja, Najeriya, ɓangaren Ahli Sunna wal Jama'a.
To muna
Masha Allah, tabarakallah.
To Malam Muhammad, na ma malam barka da zuwa.
Barka ka dai Malam Musa.
Na ainihin maka godiya a wannan program da kake yi. Alhamdulillah muna samun karuwa da yawa.
Alhamdulillah.
Allah ya saka muku da alkhairi gaba ɗaya da malaman baki ɗaya da suke zuwa suke ilmantar da mu.
Amin, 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 amin.
To Malam Muhammad, ni dai nawa gurguje dan shawara ne nake so na ba da.
Ikon Allah.
Saboda gaskiya akwai wanda suke shigowa suke disrespecting malaman mu, suna musu maganganu na rashin ladabi da sauransu. Yana da muhimmanci duk wanda bai shigo da natsuwa da siffa na malantaka ba, kada a bashi dama. Zo yana cin zarafin malama da sauransu a cikin program. Alhamdulillah, na ji daɗin wancan mutumin da ya zo da irin wannan ɗabi'u da ka sauke shi, domin tun da ya shigo kana jin irin kalaman da yake amfani da su da oda da yake baku, yana muku, yana gaya muku abin da za ku yi. Kaga wannan bai dace ba. Ka zo ka shigo program ɗin mutane, ya kamata akwai dokoki da za a shirya na wannan abubuwan. Duk wanda ya zo bi dokokin Isha FM, wanda ya ga ba zai iya ba, ya je buɗe nashi.
Ga shi shi wanda ya sauka yanzu, Imam Ahmed, da ya zo shi ce shi na shi shafi kaza.
Saboda
Sai malam ya taimake ni muka je muka neme ni, na ce ma ba mu kai wurin ba.
Haka.
Haka na fashe malam ce a wurin da ya karanta mun wuce wurin, mu je baya.
Haka.
Aka samo wannan peji.
Eh.
Aka yi karatu ya kare an wuce.
Haka ne.
Sai kai kace lalle sai an sa naka kuma Uqudud Durriyya ne.
To shi yake sai ya hau da naki.
A sa naka.
Ya to. To.
Sai sa wancan satin ka kawo wani, na kiyaye wannan, na sai mun shi kan computer already.
To.
Shi yasa shi nace da ya turo min shi na ga alaman yanda ya sa wancan satin akida translation, shi na gane kamar shi nafsul wannan mutum ne.
Haka ya sa wani.
Aike ni wanga wancan sati ka turo Uqudud Durriyya, ya ce eh.
Haka ne.
Shi na ce to ina da wanda na kiyaye wancan satin nan, bari mu saka wannan, shi ka gwada mana wuri. Shikenan ya soma a yani har yana ce mu muna bata masa lokaci. Wannan kalma ya mini zafi sosai.
Haka ne wallahi.
Ya mini zafi.
Gaskiya bai kamata ana barin irin wayannan ba, kafa dokoki. Kuma haka maka shawara na gaba shine da Allah ya ba mutane lokaci. Mutum ya zo ya yi tambayar sa minti 10, ya ba wani dama ya zo ya tambaya. Mutum ɗaya sai ya riƙe malam har awa guda, mutane da yawa suna kan layi. Kaga wannan abun ba fa'ida ba ne. Wani inda malama zai amince, gaskiya ya kamata ce a karatun da ya a wannan ranar a iya shi za a yi tambaya a hauda. A tafiya a yi karatu a wannan shafin.
Gaskiya ne.
Amma ana komawa baya in gaba za a zo a je darasi na 100 zai kawo tambaya darasi na biyu, koma baya fara sabo.
Kuma eh eh Gaskiya ne wannan.
Ya kamata a duba wannan malam.
Mm, mm, mm.
To shikenan a wannan malam malam ke karatu shi zai duba wannan, ni ban da iko wannan.
Ya zama tambaya za a yi a karatun karatun da aka yi a wannan ranar. Eh, eh, na shawara ne nake ba da ne ma.
A ina gaya maka kamar a duba wannan duban malam zai duba, yasa abin da malam ya duba wancan sabon sati mu
Yawwa, eh, haka ne, saboda daina mai da mutane baya.
shi kenan, mu je na gaba.
Insha Allah mun ɗauki wannan shawara, Allah ya saka maka da alkhairi. Daga yanzu ba za mu sake karɓar tambaya ba sai ta karatun ranar.
Wannan karatu, amma malamin bakonka da ka ɗauko ya ki barin malamai su yi mishi tambaya ko su yi tambaya, yana ta kare. In mutum zai magana sai ya hana, ya hana, ya ta abin nan. Ya kamata a riga ma mutane bayani. Ba mutum dama ya yi tambaya ko ya maka ya karanto wani abu da yake so ya karanta. Sai ce a'a, shi sai iyayen da ake so shi ne zai maka tambaya kuma shi ne zai maka ga ansa.
A a malam kai dai ka yi hankuri ka bar wannan mu yi karatu yau, shi yasa abin da ke nan mun ta akwai tattaunawa da za mu yi gobe.
Abin ya dame mu ne, mun bata awa 4 jiya muna zaune muna jin takaici.
Ka yi hankuri na sai
Abin ya dame mu ne.
na ce ni na ji kalamu daban-daban nan, dole ka yi hankuri, an buɗe phone lines gobe insha Allah, in ba mu yi karatu ba so ko ya kawo.
Wallahi. To Alkanawi zai shigo gobe ko?
Eh, na'am.
Alkanawi zai shigo gobe ko? Alkanawi ne gobe ko?
Ai alkanawi insha Allah in bai samu dama ba ko wanda za mu insha Allah.
Insha Allah muna nan. Muna nan insha Allah.
Muna godiya.
Na gode malam.
To Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode malam, sannu. Amin amin, jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, dan wasu sunanka daga na ke kiran?
Sunana Mahi Usman, ina kiran ku daga nan Kano.
To malama yi duniya na sauraron ka, muna ji.
Masha Allah, ya ƙoƙari, ina yi wa malam fatan alkhairi.
Na'am, malam na sauraron ka insha Allah.
Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Masha Allah. To alhamdulillah, gaskiya na daɗe ina so in yi mudakala a cikin wannan shiri na malam, ke zama in mai kira ba na samu ko kuma ya zama ba da karatun ba, sun ji abin da zai riska shi ne kiran waya, sai zama ban san me aka gabatar ba a baya, balantana in samu dama yin musharaka a cikin wannan tattaunawa.
Na'am.
To amma dai alhamdulillah yau an haka na da kaɗan daga cikin karatun gaba irin ma'ani.
Na'am.
Na'am.
Kusan na milasta a ciki akwai ɗan tambaya da nake zan yi wa malam. To amma kafin haka akwai shawarar da nake so zan ba malam, ina fatan malam zai karɓi wannan shawara.
Ku dai ku daina, na ce a daina maganar shawara shawara don Allah, ku daina maganar shawara shawara don Allah. Wanda ke da shawara ta kasa sha yi sama zo kan sai za ba shawara shawarar nan. Mun ce a daina wannan don Allah, don Allah.
Eh, ba za su ce ni ya insha Allah Malam Muhammadu ai mun afuwa.
Ba yawan ba yawan sa ikon Allah. Malam, to shi ke malam wai za a ba da shawara ko an a ko dama.
Oke, dangane da wannan karatun da ake yi.
Idan dokar Isha FM ba da shawara kar a bayar, ba na son a karya doka, in kuma babu akwai dama to a bayar. Domin idan yanzu ka bashi dama ya yi, to wani ma in ya zo dole ka bashi, shine adalci. Amma in In a dokar Isha FM ba maganar shawara ta nan sai dai ta bayan fage, to ya ba da shawara ta bayan fage, nan kam ya yi tambaya ko ya yi tsokaci.
Ok, to ba damuwa.
Yawwa.
Yi hankuri, kai hankuri. Mu je na gaba.
To da Allah tare da nake ƙarfin fara wannan shirin. Tambaya ta farko.
Na'am?
Karfe nawa kuke fara wannan shirin?
Karfe 9 agogon Najeriya.
Ok, to alhamdulillah.
Ya na
To yau Allah ya taimake ni na rafi kaɗan daga cikin karatu malam inda ake maganar walaysa ijabu mujtahidin lijtihadi shay'an zuwa ƙarshe a ciki.
Na'am.
Dan tsokacin da nake so in yi wa malam dan tambayar da nake so in yi wa malam a nan gurin. Ita kalmar ijabi.
Ka faɗa abu guda
Wajatarwa.
Na'am.
Tambayar da nake so in yi wa malam, kalmar ijabi ba ta da wata ma'ana sai ta wajabtarwa?
A dai larabcin shari'a ma'anarta shi da wajabtarwa, amma idan luga ce tsantsagwaro to tana da wata ma'ana ba wannan ba. Tana zuwa da ma'anar suqutu, faɗuwa. Ubangiji ya ce fa'iza wajabat junubuha ai saqatat. Shi yasa malaman usulul fiqi suka ce alwajibu huwa saqitu wal lazimu.
To banda wannan kuma babu wata ma'ana?
Iya wanda na sani kenan, wallahu alamu.
To alhamdulillah, to wajen kula tana da wasu ma'anoni banda wannan. To abin da nake so dan yi tsokaci a kai shine malam, so da yawa idan ka faɗi wani abu a cikin gidanku.
Gidan
Idan aka zo ana ma tambaya a kan shi. Misali a cikin littafin al-Uqud Durriya, kamar yanzu wannan dan uwa da sauka, Sheikh Malam Ahmad da ya yi tambaye ka abin da na saurara a kan kalmar fatahu. To sai ka ɗauko wasu ma'anoni wanda suka dace, wanda kake so ka yi amfani da su a wani lokacin dan ka kauce wa wani abu wanda zai iya tambaya ka, ko kuma nan gaba idan wannan abin ya zo a wani waje sai a ce to ai gashi can can an faɗa a nan, kuma ka ce kaza nan an faɗa a nan ka ce kaza. Misali sai ka ɗauko kamar kalmar fatahu inda take ba magana kan taimako ko abin da ya gama da haka nan, wanda tana ɗauke da wata ma'ana wadda ba wannan ba, wanda da ita ma ta fi shahara.
To da farko ka gane?
Na'am.
Kai sufi ne?
Mutasawwifun ana ma hayitu wa in amut fa wasiyati lin nasi an yatasawwafu insha Allah.
Daga wace ɗariƙa kake?
Ni ba Tijjani ne. Ni maƙocin ka ne ma.
To, Ka yadda cewa sufaye kalmominsu suna da bambanci da na sauran mutane?
A nan Kano da maƙocin ka ne. Eh, akwai inda suke da bambanci da na sauran mutane.
Ta shi yasa muke bambanta fassara.
A ba haka ba ne ya samu kallo.
Ok, ba babban bambanci kenan. To yanzu
Na yarda, amma ba wai a komai ne, ina zuwa, afwan, ba wai a komai ba ne suke da bambanci da na mutane.
Na yadda, amma akwai wanda suke da bambancin. Ba ma saɓani da kai a nan. Ba ma saɓani da kai a nan. Akwai inda akwai bambanci, akwai inda ba bambanci, ba ma saɓani a nan.
Na'am.
Yau wato yanzu faɗi akan me za ka yi magana, kar ka ɗauki lokacinmu da yawa.
To alhamdulillah, to wannan kalmar tana da wa'insu ma'anoni waɗanda ba wannan ba.
Wacce? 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 Yau wato yanzu a ijabi kawai muke a Jawahirul Ma'ani.
Ni a daga nan ne na da akwai kalmar mushayyad wadda ka fassara ta da cewa daurewa.
Yanzu mu bi daki daki, mu bi daki daki. Ka fahimta?
To in kalmar ijabi tana da wayansu ma'anoni.
Yawa mu fara gama da ijabin, sannan in za mu je mu shayyad ɗin sai mu je. Yanzu ijabi abin da ni na fassara a nan wajabtawa, kai kuma me fassara ka?
To akwai
A'a, ba akwai ba, ba akwai ba, ba akwai ba. Ka fassara kai a nan me kake nufi, ban in ijabi ba wajabtawa ba ne, me ake nufi a dai nan?
Ina kana jina?
Ina jin ka mana.
Wannan abin ilzami ne nake sa maka wannan misali.
Ba ruwana da ilzami, fassara muke magana. Fassara kace na yi kuskure, ka gyara fassara, ba wani ilzami ba. Kai ka fassara, mu duk Hausawa ne, ca ne ijabi mujtahidin, wajabtawar mujtahidi, fassara kai da wata Hausar mu ji, ba wannan ba.
Saurara shan kallah, saurara dan Allah, ka haƙuri, saurara shi haƙuri, ka fahimci dalilin da sani kira ka ba.
To ba gyaran fassara ka zo ba kenan.
Ina zuwa, saurara, na kaji inda nace kai kuskure a kalmar ijabi, ai na faɗa ka.
A ka ce na yi kuskure mana, to in haka ne me ya kawo ka faɗe ta? Me ya kawo ka faɗe ta? To me kake so da ita in ba kuskurantar da ni ba? Ka gyaran nake so in ji.
Saurara, ina so in nuna maka cewa idan har
A'a, ni fa ba zuwa ne ka karantar da ni ba, kai ba zuwa ne ka karantar da ni ba. Idan kuskure ne ijabi da na ce wajabtawa, ka gyara. In ba kuskure ba ne mu wuce wajen, mu tafi wani waje.
Ba zuwa, ina zuwa, ba zuwa sai a karantar da kai ba, amma ina so in da abin da mutum zai ana so ya adalci, haka ne ko ba ka ba ne ba? Misali idan an zo da wata kalma, idan wannan kalma ta fatahu da ake magana.
A'a, kar ka fita fatahu sai mun gama da ijabi, sai mun gama da ijabi. Na ce maka za mu je fatahu, za mu je mu shayyad, amma mu gama da ijab, ai shi ka fara. In kuma ka gama da shi to mu fita mu tafi wani.
Kana ji na kan galau?
Ka gama da ijab?
Kalmar ijabi.
Baka gama da ita ba?
Kalmar ijabi.
Na'am, ina jin ka.
Ai ga maka nake. Ai da na tambaye ka ba kalma ba ta kai guda biyu ka sani ba. Kalmar tana zuwa da ma'anar su ko kace ko aka ce ma'anar ce ba wata ma'ana ce wannan.
Ba fa ma'anonin kalmar yanzu muke magana ba, da na fassara a nan daidai na fassara ko kuskure?
Da na tambaye ka kalmo ma'anoninta da Allah ba bi kace mun ka sani ba.
Ai na gama da wannan.
To shi ne na gaya maka tana zuwa da waɗansu ma'anoni, ga su zan gaya maka.
Ai ba wannan muke buƙata ba. Wannan ka bari in ina nema zan zo wajen ka nema, amma yanzu ni bana neman ka gaya min ma'anonin kalmar ijab. Ni da na fassara da ijabi a nan da wajibi, daidai ne ko kuskure ne?
A kan Allah gaskiya kana da jayayya wani lokaci, amma ka yi haƙuri.
Kai yanzu me ka zo yi?
Ka yi haƙuri.
Kai yanzu me ka zo yi?
Kuma da neman yanzu zai ba ne.
To yi tambaya, Yi tambaya, to yi tambaya ka, ka ce tambaya ka zo yi, tambayar ka.
Amma ina zuwa, kamata yi yadda kake ko.
A'a, ba kamata ba, yi tambayar ka. Kai fa ka ce tambaya ka zo yi. Kai ka ce tambaya ka zo yi, yi tambayar ka.
Ai na ma tambayar kalmar ijabi a kanta, na ma tambaya kace waɗannan malamin su ne, to na so in ƙara ma waɗansu.
Bana buƙata, bana buƙata, bana buƙata. Abinda nake cewa tawa da na fassara a karatu, in na yi kuskure gyara, in ban yi kuskure ba riƙe kai taka, bana buƙatar taka.
To ɗaya dala da yanzu misali ita wancan kalmar fatahu da aka faɗi aka fassara.
Malam Muhammad, ka gama da ijabin ne? Ka gama da ijabin ne mu tafi fatahun? Ka gama da ijabin ne mu tafi fatahun ko kuwa? Ka daina haɗa mana magana.
Ba haɗawa ke ba, misali dai za a yi magana.
Ba na buƙatar misali, tafi straight zuwa point, ba mu da lokaci, tafi straight zuwa point.
Ba gina zuwa, to yanzu kawai wannan magana a barka baka so mita.
A'a, ba na so ba ne, a yi ta daki daki ne, a yi ta daki daki, kar ka haɗa mana magana. Daki daki za mu yi. Ka gama da ijab, yanzu mu tafi fatahu.
Ba ka so a yi misali ne da mutane da za su gane. Ita kalmar fatuhu idan aka fassara ta da buɗi kuskure ne.
Ka gama da ijabi.
A fassara ta da buɗi a nan gurin.
Me buɗin? Ai buɗin shine taimakon. Kalmar buɗi ko a Hausa a khassu, taimako a ammu, dukkanin buɗi taimako ne, amma ba dukkan taimako ne buɗi ba, ba dukkan kai buɗi ne taimako ba.
Ɓangaren taimako, saboda ka san tambayoyi za su duba. To da haka ne nake so in baka misali a nan, sai mu yi magana to mu ga wacce daga cikin waɗannan ma'anoni wacce ma'ana ce ta fi dacewa da wannan kalmar a nan wurin. Amma tun da ka ki mu tafi kalmar mushayyadu, ya fassara ta da ɗaurare. Inda aka zo kan maganar al-Imam Junaidu,
Haka ne. Ina yanzu mun gama da ijabu, mun gama da fato, mun zo mushayyadu yanzu.
Ba mun gama da su, amma ba wai mun an kammala fila ba, saboda ka ki bari na in yi magana yadda mutane za su fahimce ni. Da na zo zan yi magana sai dai zan ɗauko ai komai shi misali Allah ne ya zo da shi a Qur'ani dan mutane su fahimci wani abu.
Na baka yi misalin. Yi misalin, na baka yi misalin aji.
Amma sai kawo misali wa tilkal amsalu nadribuha lin nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimuna.
Mun baka yi misalin akan wanne za ka yi. Amma dai ko a Ƙur'ani Allah misalin ba baragada yake yi ba, yana tsayawa yayi komai daki daki. Yanzu kai akan me za ka yi misalin sai mu ji.
Akan kalau subhanallah, Ubangiji ai ba ma yayin ta, ba yayin ta.
To ai yanzu kai kana ta cakuɗa magana kuma ka ce Allah yana misali. Yanzu wannan baragada ka tsallaka nan ka tashi can, shi Allah yake misali a haka?
Ni ba tsallakawa na yi ba.
To ka tsaya ka bi magana daki daki. Yanzu akan me za ka yi misalin mu baka, akan me?
Kaga asalin ita wannan kalma.
Akan me za ka yi misali mu bakka, akan me?
Akan wannan kalma ta fito.
To shi mun ji fatahu, yi mana misali da ita.
Yawa, da ta zo nan da aka zo aka ce malam ya tambaye ka, malam shi malam Imam Ahmad sai ya tambaye ka kalmar fatahu. Yana tambayar ka sai kai tarba, sai ka ɗauko inda take ɗauke da ma'anar taimako.
Kuma da ma'anar hukunci, na kawo ta ma'anar hukunci.
Ina da, amma dai a gurin kai wadda ta kuma kamar ita ce bai da yake nufi ta gama taimako ce.
Haka ne.
Alƙur'ani ce kawo.
Ita ta dace da nan. Ita ta dace da nan.
A to kaga wannan musan zuciya ne. To yanzu misali kuma in zo na fassara nan gurin nace shi ya dace. Ai kai ake masalla ba haka ke ba.
Wanne to kai kawo wacce ba wannan ba, wacce ta dace da wajen ka fassara a ji.
A shi buɗe yake nufi Ibn Taymiyya kawai ka san tambayoyi.
Me buɗi? To me buɗi? Yi wa mutane bayani su fahimta me buɗi.
Ai a gaba sun faɗa wa lahu futuhun min guyubi ilahi.
Ai ba mu
Tahassunu wa tamaskunun.
Ba mu zo nan ba, kakka tsallake a nan. Ba mu zo nan ba, kakka tsallake a nan. A nan fassara mana me buɗi a nan.
Ina zuwa na ce na san ba zuwa ba, amma kai in ka fassara ta da buɗi to wala Allah nan gaba tun da magana ce kai kai ta.
Ka kyala la'alla ka yi aikin da ake a nan, ka kyala la'alla ka yi abin da ake a nan. Yanzu canja mata fassarar kai mu ji taka.
Nan buɗi yake nufi shi Ibn Taymiyya.
Me buɗi? Me buɗi? Mu Hausawa ne, me buɗi?
Ah, ba wasu ne sun kuma san buɗi ba.
To bari in gyara ma in baka sani ba kai.
Kamar magana ilhama ba.
A'a, ilhama daban a nan, buɗi daban. Ilhama daban, buɗi daban. Bainahuma umumun wa khusus.
Kamar ya?
To bari in ma bayani yanzu, ka yadda in ma bayani?
Yi bayani.
To jamil.
Amma ba wai zan gamsu da sai na ji abin da ka faɗa, in abin da ka faɗa gaskiya ne to zan iya gamsu da shi.
To ka bari in faɗa tukuna mana. Bar ni in mutu kafin ka binne ni man. Kan ka ƙaryata ka bari a faɗa mana.
A ban karyata ba, a ni ba na haka.
To ka ce ai alamomin suna nuna ƙaryata za kai, ka bari sai an faɗa, in an yi kuskuren sai ka ce baka yadda ba, amma ba a faɗa ba ka fara musu.
Amma kan kalla kai ba zan karyata ka ba.
To ka bar ni yanzu in magana kafin ka ce eh ko a'a, ko ka gamsu ko baka gamsu ba.
Yi bayanin.
To fatahi iri biyu ne a larabci. Akwai fatahi fil ma'anawiyat, akwai fatahi fil hissiyat. Akwai buɗewa ta abin da ake gani kamar buɗe ƙofa. Kamar a larabci ka ce fatahal bab, kaga wannan yana da bambanci, fatihi ne fil mahsus. Amma ka ce Allah ya yi mun fatahi, kamar ka ce ya buɗe mun ƙwaƙwalwa, wannan fatahi ne fil ma'anawiyat. Alfatuhul hissi da alfatuhul ma'anawi.
Da aka buɗi da kake cewa da Hausa an yi buɗi, sai ka faɗi wani irin buɗi. In buɗi ne na abin da ido ke gani kamar ƙofa, wannan an san shi daban, wanda ba shi Ibnu Taymiyya yake nufi a nan ba. Domin babu wata ƙofa da ta kulle ballantana a buɗe hissiya wanda ido ke gani. Buɗi a nan ana nufin inshirahu sadar, inshirahu sadar, yalwata ƙirji da ba da fahimta, shi Ibnu Taymiyya yake nufi a nan.
To amma dai ka san ne ba ina nufin cewa na ƙofa ba ne, tunda babu ƙofa, ba sunan wani abu wanda yake hissi ne a wurin.
To fassara mana me kake nufi da buɗi kai, fassara buɗin naka, yi bayaninsa da Hausa.
Abin da nake nufi ya samu isu futuhatu.
Me to futuhatu? Fassara su da Hausa, me futuhatu? Bari in gaya maka malam, wannan abu ne wanda sufaye suke yi. Wannan kalmar da kake faɗa ta futuhat, irin abin da Ibn Arabi al-Hatimi ya yi littafi mai suna Al-Futuhatul Makkiyya, mutum ya zo ya shirga ƙarya ya ce Allah ne ya masa buɗi, ba nassi ba aya, kuma ta ci karo da nassi da aya. Ba wannan fatahin irin naku na sufa Ibn Taymiyya yake nufi ba. Kai ka san Ibn Taymiyya ba sufi ba ne ba. Da haka dole ne in mun zo littattafan ku na sufaye, in mun fassara fatahin ku ya sha bamban da fatahin da sauran mutane suke magana da shi. Fatahin da Qur'ani yayi ba shine ai maka wahayi ba, ko a zo maka da wani abu saɓanin shari'ar annabi ba, wanda na kawo nassin Qur'ani, sahabbai sun nemi fatahu a wajen Allah, ya ce in tastaftihu faqad ja'akumul fathu. Malaman mufradat suka ce in tastansiru faqad ja'akumun nasru ake nufi. Amma sufi musamman mai aƙida irin ta Ibn Arabi al-Hatimi ad-Da'i, idan ya ce an masa fatahi yana nufin an gaya masa wani abu saɓanin na shari'ar annabi Muhammad. Wannan shine futuhatu da kake.
A da gaban akwai abubuwan da sufaye ba su ci karo da shari'a ba.
Amma a nan wannan ya ci karo, wannan ya ci karo, yana daga ciki.
Kunan na ku duk abin da yana zuwa, duk in an zo nan gurin, duk wani abu da ya sarƙaƙe sai ka ba shi mafita. Akwai abin da ya bani mamaki wallahi matsalau.
Kar ka fita daga topic, kar ka fita daga topic, kar ka fita, kar ka fita, kar ka fita daga topic, kar ka fita daga topic, kar ka ƙara mana wani topic.
A topic zan fita ba, ina nan.
Malam Muhammad.
To saboda haka dai
Da ya fita daga topic ɗin alfatuhu ka sauke mun shi, da ya fita daga topic ɗin alfatuhu da muke magana ka sauke shi.
Ko ban fita ba, ina jin ka, ina zuwa ba.
To fassara mana me fatuhu, me fatuhu a taka fassarar. Allah ya masa buɗi, ni na ce Allah ya bashi fahimta, ya yalwata masa ƙirji, ya rubuce-rubuce da ka babu littafi. Kai fassara taka aji.
To duk magana ɗaya ce ne, ni ma na ce Allah.
To mun gama, in magana ɗaya ce shikenan an gama, in magana ɗaya ce babu jayayya an gama. Mu tafi topic na gaba.
Ina zuwa.
Sauke shi, Malam Muhammad, sauke shi. Sauke shi. Hata mana lokaci ya zo yi.
Alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, dawa muna jin ka dawa. Sunan ka daga na ke kira?
Suna na musu bawa daga nan Makkatul Mukarram.
Malam Misbah, muna ji.
Masha Allah. Malam Muhammad, yana gaida ka, ina maka fatan alkhairi da kuma babban malamin mu da irin wannan namijin ƙoƙari da yake yi a wannan gidan hujja.
Na'am.
Barakallahu fiik.
Wa fikum barakallah malam.
Malam, wanda zai zo ya ringa fama nema yake ya kakalo laifin da babu kawai dan ya bata wa malam lokaci, da Allah in ya zo, da Allah in an fuskanta ka a sauke shi. Mutum ya wurin minti 20 kawai shi neman laifi yake neman, ya zo ya karatu shi ma a sa mishi lambar waya a doko mishi. Amma kare bata malam lokacin suka diba ga malam Imam Ahmad, me amfanin doko shi da kuma shi wannan nabi. Duk mutumin da yake ganin akwai wani abu da yake gani, ya zo ya karanta, ya sa a sa mishi lambar waya mutane su doko mishi. Amma mutum ya zo ya yi tambaya kawai ya sauka. Ana jina?
Muna jin ka malam.
Yawwa, mutum in ya zo shi in zai yi tambaya, ba malam bai zauna ba ya gamsar da kai. Malam ya zo ne yana karatu saboda awam. Ku da kuke da ilimi kuke ganin abun ba haka ba ne, ku ma ku zo ku yi karatu kamar yadda malam ya yi karatu.
Amma malam yana fama ya ceto waɗanda ba su ci ba su gani ba. Maskinai waɗanda suna bin ɗariƙan ne su a kawai da ka suke bi, ba su zama ma mai a ciki. Wanda Allah ya sa da rabon zai shirye shirye.
Gaskiya ne.
Ku da kuke ganin ku malamai ne. To ba malam ba shi da lokacin ku, ku zo ku sa littafi kuma ku karanta, a ɗauko muku waya ku ba da jawab.
Shi ne gaskiya.
Shine abin da nake so in doko in faɗi.
Gaskiya ne.
Bayan haka, bayan maganar da nake so faɗi, malam ba ya zo kare Shekul Islam ba ne. Malam ya zo ne yayi karatu a fahimci gaskiya, abu gaskiya, a bautawa Allah da gaskiya. Shi yasa malam ya sa karatu. Asali ma littafin da malam ya sa ba littafin Shekul Islam ba ne.
Ba shi ya rubuta ba.
Ɗan Tijaniya suke ta hayaniya a kai shi. Da kuma Jawahirul Ma'ani, duk sun zo sun kada kariya Jawahirul Ma'ani, amma su wasu suna fama laifin Shekul Islam. Sai yi karanta in laifin suke so su zo su ma su karanta.
Shikenan.
A sa musu lambar waya a doko musu. Wani shine bayanin da nake so in yi. Amma Malam Ahmad dama mun sani tana shafin Sarki Zaki.
Ah, kai hankuri, kai hankuri. Mun sauke ka. A bari mu je na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Mai magana?
Malam Muhammad, kana magana da Alkanawi.
Ala Alkanawi.
Akaram kallah, malam, ina wa malam fatan alkhairi.
Mala Alkanawi, zanda ƙoƙari, zanda zuwa. Amin, amin ya rab.
Eh, akaram kallah, karatu alhamdulillah yana shiga, sako yana zuwa inda ake so.
Alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah.
Eh, wato akaram kallah, ɗaya shawara ce nake da ita.
To.
Abin da yi.
Malam Alkanawi, mun ce ban ba da dama wani ta shawara nan. Kai hankuri.
Eh, abin da ke faruwa nan, Malam Muhammad.
Na'am.
A'a.
Ita wata ka'ida ce da kuka faɗi.
Yau wato sai tunatarwa, ba sabon zance ba ne.
Na'am. To in dai ka'ida ni muna ji.
Yawwa. Kai ma ka faɗe ta cewa idan ba a zo wani waje ba, wani kada ya ɗauka ya zo ya ce ai gashi a ce abu kaza.
Liya. Ne haka nan ne, wannan ka'ida ne.
Yawwa, kuma guraren da suke ɗaukowa, wa'insu abiyati ne na wa'insu sufaye da suke rikici da Ibn Taymiyyah ya mutu, suka zubar da makamansu, suka ringa masa abiyat, suka ringa guluwi, saboda haka aƙidar su ta gina akai. Sai suke so da irin wa'annan ne kun wai za su zo su kama Ibn Taymiyyah ko su kama mu. Kaga ai akwai ha'inci a nan.
Na gaske.
Shi yasa ma in ma za a zo malam, duk wanda zai karanto baiti cikin wannan littafin, to ya fara tarjaman mai baitin. Ya sunansa, mai aƙidarsa.
Tunda Ibn Abdulhadi hikaya yake yi wa.
Yawwa, tunda tattarawa ya gaba ɗaya. Daga inda ma suke ɗaukowa tsakiyar littafin malam. Ma ka taɓa hulu ulama fi wa fati shekh. To daga nan abin da ya ƙarshe suke ɗebowa duk wannan shirma. To shi yasa malam kamata ya mutum in ya zo ma zai karanta, in an zo wajen ko da an ba shi dama ya faɗi tarjaman mai shi kuma ya faɗi aƙidan mai shi.
Gaskiya ne.
Shi sannan abu na biyu malam.
Na'am.
Allah ya saka malam da alkhairi malam. Fassarar da kai wa Ibn Taymiyyah malam, wato shi yasa ake so malama waɗanda suka yi zurfi su zo su ringa irin wannan karatun. Wato su suka yi malam wannan cewa ai an masa fatahi.
Su mana shigo-shigo ba zurfi irin tasu.
Yawwa.
Irin wannan fassarar tasu ta
Wannan
wacce suke take nasi da ita su ƙarya.
Yawwa, wanda malam Ibn Taymiyyah kuma ya yi wa wannan raddi.
Sosai kuwa.
Kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa. Cikin bolin na 11, shafi na 225. Yake cewa wa man idda'a anna min al-awliya'i alladhina balaghatuhum risalatu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam man lahu tariqun ila Allah la yahtaju fihi ila Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam fa huwa kafirun mulhidun. Yace wa man idda'a, duk wanda yayi da'awa anna min al-awliya'i, cewa akwai daga cikin waliyai allazina balaghatuhum risalatu Muhammadin wa'anda Saƙon manzancin manzon Allah ya riske su, su waliyan mallahu tariqun ila Allah, akwai wanda yake da wata hanya zuwa ga Allah.
sallallahu alaihi wasallam,
La yahtaju fihi ila Muhammadin, baya buƙatar Annabi Muhammadu a cikin ta. Ibn Taymiya ya ce fa haza kafirun mulhidun, wannan kafiri ne mulhidi. Wanda su kuma aqidar su ne wannan suke kira fatai.
Ƙwarai kuwa.
Kamar gashi malam a cikin wannan littafin yanzu da zan karanto.
Na'am.
Gashi a cikin wannan littafin ya zo a cikin Jawahirul Ma'ani. Sa'annan Shehu Ibrahim ya ƙara ambatansa a cikin Kashiful Albasu ko Kashiful Ilbasu an Faidatul Khatimi Abil Abbasi.
Na'am.
A cikin na Jawahirul Ma'ani wanda yake da Kitabur Rima a ƙarshe cikin juz'i na 1 shafi na 12. Ga abin da yake cewa, ya ce ilam ya akhi waffaqana Allah wa iyyaka anna ar-rajula la yakmulu fi maqam al-ilmi hatta yakuna ilmuhu 'an Allah azza wa jalla bila wasitatin min naqlin aw shaykhin. Fa inna man kana ilmuhu mustafadan min naqlin aw shaykhin fama bariha 'an al-akhdh min al-muhdathati. Yace wa zalika ma'alulun inda ahli Allah azza wa jalla. Yace sani ya kai ɗan uwana, Allah ya datar da ni da kai ko da mu. Yace annar rajula, lallai mutum, la yakmul, baya cika, fi maqamil ilmi, a mataki na ilimi, a matsayi na ilimi, hatta ya kuna ilmuhu ala Allah azza wa jalla, har sai iliminsa ya kasance daga Allah yake, bila wasitatin, ba tare da wasita ba. Kaga babu Alqur'ani, dan shi Alqur'ani akwai wasita. Sai ka ajiye Alqur'ani kana karɓa daga Allah. Bila wasitatin sai suka ce min naqalin, Alqur'ani naqali ne mutawatiri. Sannan hadisai ma naqali ne mutawatiri da kuma khabarul ahad. To shi wannan ilimin bila wasitatin min naqalin, babu wasiƙa na cirowa, ba Alqur'ani babu hadisi, au shaykhin, sannan babu fiqh.
Babu shehi.
Wani fahimta ko wani shehu ya faɗi. Yace fa inna man kana ilmuhu mustafadan min naqlin aw shaykhin, ya ce duk wanda ilimin sa ya kasance an samo shi ne, an fahimto shi ne ta hanyar naƙali, ta hanyar Alqur'ani da hadisi kenan ko shehi, ya ce fa ma bariha an al-akhdh min al-muhdathati. Ai ya ce ba zai gushe ba yana karɓa daga fararrun abubuwa. Yace wa zalika ma'alulun inda ahlil lahi azza wa jalla, wannan illa ne a wajen ahlil lahi ma. Kai kana karɓa daga Alqur'ani ko kuma daga hadisi, ka karɓa daga Allah.
Wal iyazu billah.
Shine Ibn Taymiya can yake cewa to duk wanda ya ce haka, mallahu tariqun ila Allah la yahtaju fihi ila Muhammadin, ya ce fa huwa kafirun mulhidun. A ce kana da wata hanya, wai kai waliyi ne, baka bukatan manzon Allah a cikinta. Yace to wannan kafirci ne. Hakan nan malam ya ƙara kawo irin wannan maganar. Ita ma gashi cikin Jawahirul Ma'ani. Haka ma Shehu Ibrahim ya ambaci wannan dai maganar a wannan pejin. Ya kawo wata kissa wai ta Abu Yazid. Wai Abu Yazid ya ƙulu li ulama'i asrihi akhadtum ilmakum an ulama'i rusumi mayitan an mayitin mayitan an mayitin wa akhadna ilmana ala al-hayy alladhi la yamut. Wai yana gorantawa mutanen zamanin sa malaman cewa wai akhadtum ilmakum, ku kun karɓi ilimin ku ne an ulama'ir rusumi, daga malaman drawing masu rubutawa. Alkur'ani rubuta shi akai, hadisi rubuta shi akai, to wai daga malaman drawing ku kuka karɓi naku, malaman zane.
To kaga su duk a wajen su wannan shine fatuhu.
Yawwa, wannan fassara yake so a yi. Ibn Taymiya kuma ya ce duk wanda ya ce haka kafiri.
To ita su suke so saboda so za mu zo ta a karatu da yawa inda suke tabbatar da cewa kawai mutum ya shiru ya ce Allah ya ce masa.
Sosai.
Eh, ya ce
mutum ya ce ai haddasa ni qalbi an rabbi.
Eh, Allah ne ya ce min.
Ne Shehu Ibrahim yake cewa qad khassani bil ilmi
Wat tasrifi.
Wat tasrifi. In qultu kun yakun bila taswifi. To irin wannan ilimin ne shine suke so a fassara fatawa nan. Ai ana fassarawa ne daidai da yaren wanda ya yi magana.
Yawwa.
Taymiyya ya ce wannan kafirci.
Eh, to dan me zaka zarzunta masa? Ku ne in an zo a naku sai a yi muku fassara irin taku, ku kuka ce. Amma shi Ibnu Taymiyya ai masa fassara irin tasa wacce shi ma ya ce. Allah ya saka da alkhairi mala Alkanawi. Barakallahu fika. Amin. Amin, amin, amin. Musharaka tayyiba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
+234.
Na Malam Muhammad.
Sheikh, mun duba mu doki mutane kamar uku.
To yayi.
Ya Allah, bari mu doki wanga ɓangaren tarika kuma mu gani. Assalamu alaikum. Iko Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Muhammad, ine maka barka da dare.
Yawa, barka.
Ana magana da Ibrahim Abdulkadir Isa. Ina da yanka da kanan jihar Kano.
Abdulkadir.
Eh, Ibrahim Abdulkadir Isa.
To Malam Abdulkadir, muna jin ka, wani ɓangare?
Daga ɓangaren Izala Ahlus Sunna.
Ka kira wrong line, Malam Abdulkadir, mun sauke ka.
Ah, Malam Muhammad, ai mun abuwa.
Me yasa?
Ina so ne in gaishe da malam. Mai godiya, an masa fatan alkhairi.
To tun da gaisuwar na.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin, amin, na gode, jazakallahu khairan.
Malam, ba abin da dai ba fatan da alkhairi, ana fahimtar da mu gaskiya tana fita, amma alhamdulillah al'umma da dama suna amfana da abin da ake yi.
Na gode sosai, jazakallahu khairan. Amin. Na gode, kai ma Allah ya so ka dan zatinsa.
To mu je na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, dawa sunanka daga na ke kira?
Musa Abdullahi ne daga Mubi, Adamawa.
Malam Musa, daga murya kadan, duniya na sauraron ka.
Daga Mubi nake kira, ina wa na malam fatan alkhairi. Allah ya saka ya masa da alkhairi.
Amin, amin, na gode, jazakallahu khairan.
Yawa, kai ma ina ma fatan alkhairi. Allah ya ba da lada, Allah ya sa dan shuke, Allah ya rarra zuciyanku.
Amin, amin, amin.
Wani yana cewa wani yasa ba a ba 'yan ɗariƙa daman magana saboda tsabar son zuciya, mutanen da su suka fi riƙe mu akan lokaci, wai amma ba a ba su daman magana, so ake a ban musu gaba ɗaya su su yi ta magana.
Muna godiya, Allah ya sa alkhairi. Bari mu je wanga ɓangare. Za mu kulle layin yan tarika yau, amma shi za mu ɗauki na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Muhammad, barka da dare.
Barka, sunanka daga na ke kira dawa?
Muhammad dai daga Abuja, Malam Muhammad.
To Malam Muhammad daga Abuja, muna jin ka.
Ina ma malam fatan alkhairi, ina masa barka da dare.
Barka ka dai, na gode.
Wani ɓangare?
Yawa. To, ina ga kowan da yana kira ɓangaren ɗarika, ɗan ɗarika ne dai da ya bar ɗarika.
Eh, to shi dai za mu yi maka rangon kana bayyana tarika da wanga kenan yasa sai dai, amma ba ba yan tarika kenan. Ko dai ka dai raba dai domin ka samu shiga.
Eh, to wannan numban kawai nake da shi gaskiya.
To shi kenan, mu je minti ɗaya za mu kulle wannan.
Eh, abin da na kira na faɗa shi ne, na kira da na yi godiya da malam Alkanawi da wannan shafi na. Malam, wato mutum ba zai san irin ni'iman da Allah ya masa ba sai lokacin da Allah ya yaye masa dukkan wasu kunci da rudani. Yanzu a yanda nake fi nakan faɗa ma wasu 'yan izala, 'yan ahli sunna, ce ku da kuke izala ba ku taɓa yin ɗarika ba. Wallahi ba ku san irin ni'iman da Allah ya muku ba. Ba ku san irin fatan da al'umma suke ciki ba. Ba za ka san fatan da ɗan ɗarika suke ciki ba sai in kai ɗarikan, ko kuma sai in kana bincike irin wannan bincike da su malam suke yi. So don haka malam, ina saƙon godiya ne.
To madalla ma, amin, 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 amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah da ni'iman sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ai. Masha Allah, tabarakallah, alhamdulillah ala ni'matil Islami wa ala ni'matis sunnah.
Na'am, alhamdulillah malam.
Masha Allah.
Tashi lafiya malam.
Allah ya sa mun gode.
To nan za mu kulle ƙofar wayan yan tarika, mu doki na ahli sunna guda wani kadan, shi mu dasa aya insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Malam Muhammad, barka da yau.
Barka, mai magana?
Sunana Shamsuddin Abdullahi, ina kira daga jihar Gombe a tarayyar Najeriya.
Duniya na sauraron ka, Malam Shamsu.
Na'am, na farko ina jinjina wa malam, ina roƙon Allah duk irin alkhairai da Allah ya tanadawa masu takawa, ina fata Allah ya ba malam, domin yadda malam yake samu farin ciki, to ba ni da fatar da ya wuce wannan tsala-tsala matan da aka yi wa muminai alkawarinsu, Allah ya ba wa malam su gaba ɗaya.
Amin, amin Allah.
Saboda wallahi ina matuƙar farin ciki, ina jin daɗi, domin a yanda nake ji a raina, wallahi ji nake kamar Shehul Islam bin Taimiyya ne da kanshi ya zo yake kara ba manufofin shi, domin muna gamsuwa da abin da malam yake. Akar makallahu ni a wannan karatu da ake yi, ina da fahimtar cewa bayan komai na tafiya daidai, ina ma da zai zamanto a tunda idan misali akwai tauhidi a cikin Jawahirul Ma'ani, to muna da Kitabun Tauhid. Idan wata magana ce ta aƙida, muna da littattafan aƙida, kuma duka namu ya ishe mu. Ina ma akar makallahu da za a zaƙulo mana duka iya kafirci da shirka da duka matsaloli waɗanda suke cikin Jawahirul Ma'ani, wanda kusan shine babban dalilin da yasa a yi karatun. Ina ma da za a zakulo mana su kawai a dinga bin su ɗaya bayan ɗaya ana karanto mana, tunda mu duk wani in akwai tauhidi a ciki ba ma kusan muna da shi, mun riga mun karanta kuma mun yi imani da shi. In akwai wani abu aƙida a ciki wanda daidai da namu, mun riga mun karanta kuma mun yarda da shi. Abinda kawai muke son jin kafircin da ke ciki a ciro, in za su iya su kare, in ba za su iya ba su bari. Kuma akar makallahu, Allah ya saka maka da shawaran wancan nan uwa da ka karɓa na cewa duk wanda karatun da aka yi a baya, wanda ya zo yanzu ba za a sake komawa baya ba, ka zauna na nan. Sannan kuma akar makallahu yana ƙara godiya da cewa ba ma buƙata mu ji sunan wani ya yi raddi a wani waje ko a wani shafi nan an ambaci sunan shi. In ya isa ya zo nan, in bai isa ba ya je can ya ihu shi, amma ba mu ma ji shi ba balle a yi magana kan shi. Yin magana kan shi ma kamar ya sharaf ne, saboda haka bai ma samu wannan matsayin ba. Ina wa shafiyan fatan alkhairi, aiki na tafiya daidai, malam, komai na tafiya yanda ya dace. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba ku gidan aljanna. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Muhammad.
Na'am, mai magana?
Abdulaziz Muhammad daga Cote d'Ivoire.
To Allah ya kiyaye ka, muna jin ka, minti 2.
Malam, muna muku fatan alheri.
Mun gode.
Babban malamin naku.
Mun gode sosai.
Masha Allah, malam, karatun gaskiya yana gamsar da mu ƙwarai. Muna jin daɗin karatu.
To masha Allah, tabarakallah.
Wato su mutanen nan da gani wai son suke kamar aƙidar da ke gare su, suna son su rataya ma Sheikh Ibn Taymiyyah. Suna son dole mu zama daidai da su.
Waddu law takfuruna kama kafaru.
Eh, yanzu sun tabbatar da aƙidar su lalle ta kafirci ce, amma yanzu suna ce har da mu. Haka suke son su ce. To kaga wannan ba adalci ne ba ma. Kaga wannan yana nuna ma mabiyan su su tabbatar da cewa lalle ashe mutanen cikin ce ma a ce ma a Hausa abin da yana kamar dai a ce suna musu ha'inci dai.
Tunda ba su gaya musu gaskiya lamarin ɗin. Shine wato.
Muna godiya Malam
Gaskiya ne.
Muna muku fata ne, mun gode ƙwarai.
Muna godiya.
Masha Allah.
Malam Muhammad, wannan magana ina son in yi ta'aliki a kanta, tana da muhimmanci.
Na'am.
Ya kamata masu sauraro su yi wa kansu adalci, su fahimci abin da bawan Allah nan ya faɗa. Duk wanda yake shigowa daga ɓangaren 'yan ɗariƙa ba zuwa yake fa ya ce da mu abin nan da kuka faɗa ba haka ba ne. Yanzu ku kalli na ƙarshen nan da ya sauka, duk bayan wahalar da mu da ya sai ya ce ai abin da na faɗa shi ma haka ya faɗa. To in haka ne, me ya zo ya ɓata mana lokaci? Zuwa yake yi so yake ya ce kuma tunda kuna, mu ma tunda muna yi, ai kuma kuna yi. Ma'ana yanzu su abin da suke cewa su sun yadda abin da muke tuhumar su da shi haka ne, to amma ai mu ma. To kaga wannan kuma ba hujja bace, wannan ba addini ba ne. Idan yanzu na ce ka taka kashi, abin da ya kamata shine ka tsaya ka kalli kashin da ka taka ka wanke, amma ba za ka ce min to ai kai ma ka taka ba. Ma'ana ka yadda kenan kai ɗin daman ka taka. Da haka masu sauraro su fahimci wannan da kyau. Abin da suke cewa ai Ibnu Taymiyya, kuma na gaya musu duk maganganun da suke faɗa su kansu sun sani ƙarya ne. Ɗayan biyu ne, ko dai su 'yan dagajin ba su fahimci maganganun Ibnu Taymiyya ba, amma malamansu suna faɗa Ibnu Taymiyya ya nemi musu inkarin wannan abin. Wanda za ku ga duk wanda zai zo, ko dai ya zo ya guntule saman karatu, sai ya zo ya ɗau karatu daga tsakiya. Shi yasa za ka ga duk wanda ya zo ya ce mana Ibnu Taymiyya ya ce, sai mu ce kawo littafin, sai mu ce kuma a fara daga farkon karatun. Ba za ka zo ka yanko mana magana kawai kai tsaye ka ce an ce ba. Dole magana in a fasali aka yi ta, taken fasalin shi yake fassara me ake nufi da maganar a cikin zancen. To da haka dai ya kamata masu sauraro su yi wa kansu adalci su gane har yanzu mutanen nan ba sa ce mana abin da kuka faɗa ƙarya ne, sai dai su ce a ai kuma. To wannan kuma ba daidai ba ne, tare da cewa sun sani mu ɗin ba hakan ba ne, ƙarya suke mana. Malamansu sun san abin da suke faɗa ɗin nan ba gaskiya ba ne. Na ɗauka yau za mu kai inda Sha'arani yake faɗa Ibn Taymiyya ya saba musu akan duk wannan maganganun. To amma sai kaga su kuma suna zuwa suna cewa Ibn Taymiyya ya faɗa. Za mu zo inda Sha'arani ya faɗi wannan a karatu a nan gaba, ya ce duk waɗannan abubuwan da muke faɗa na sufanci na kaza su ne Ibn Taymiyya yake mana inkari. To kuma wani sai ya zo ya ce Ibn Taymiyya shi ma yayi, kaga wannan zalunci ne. Allah ya kiyaye.
Amin. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Muhammad.
Na'am, mai magana?
Suna na Kaki Ramadan.
To Malam Kaki su muna ji, minti 2 ka ya soma.
Kaji za ka ce mun TV Malam Muhammad kuma. Wato Malam Muhammad, ba zan ma daɗe sosai ba.
Na'am.
Wato lokacin da malam yake karatun Uqudud Durriya.
Na'am.
Ya karanto irin littattafan Ibn Taymiyyah da kuma yanda al'umma ta amfanu da irin tarin da Allah ya ba wa Ibn Taymiyyah, ilimin da Allah ya ba wa Ibn Taymiyyah, da kuma dai sauran abubuwa. Har malam yake cewa kusan zaka ga a malamai Ibn Taymiyyah ya yi wallafe-wallafen da malamai da yawa da kowane malamai amfana da littafin. To a ƙasa sai na ga wani, na san sunansa, yana daga cikin malamin dariƙa ne. Abin da ya ban mamaki sai yana cewa wai a magana cewa wai an amfana da ilimin Ibn Taymiyyah, sai na ji yana ɗan ruka wanda dai ke gunan mu. To la abin sai bani mamaki malam. To sai na yi na jira na gani ko Allah zai sa ya bugo ya yi wannan tahaddin ya ce banda shehunansu ba su amfana da komai da ilimin Ibn Taymiyyah ba. To sai na ga dai bai bugo ba. To tunda bai bugo ba, tunda dai a wannan kai maganar
Ya ji tsoro a bashi ruwan maɗaci.
Samu ya dan ɗauki alƙalami, zan gaya masa inda Shehu Ibrahim Inyas yake istidlali da yake tattaunawa akan wata matsala, yake kafa dalili, yake kawo bayani daga littafin Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Idan ya koma cikin Sharhu Murhifatul Quba Na Sheikh Ibrahim Kaulahi, Sheikh Ibrahim Inyas, ya koma cikin wannan littafin, wataƙila ban sani ba ko yana da shi.
Bai san shi ba ma.
Ko ina jin shafi na 58 ne. Shehu Ibrahim Inyas yana tattaunawa akan cewa akan mas'alar wani zai iya amfanar a aikin wani. To da ya ɗauko mas'alar yana tattaunawa sai ce kala Sheikh Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad bin Taymiyya man i'taqada, sai kawo magana Ibn Taymiyya ya ce man i'taqada anna al-insana la yantafi'u illa bi'amalihi faqad kharaqa al-ijma'a wa dhalika batilun min wujuhin kathira. Sai dinga kawowa ahaduha kaza wasani kaza, yayi dogon bayani duk daga maganganun Ibn Taymiyya Shehu Ibrahim ya sai ɗauko ya dinga kafa dalili. To haka Umarul Futi shi ma yayi irin wannan, yake cewa qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, ya kawo abubuwansa na abin da ya ɗauko a littattafan Ibn Taymiyya. Wato abin da nake so na ce, wato da daidai yan ɗari da daidai su kansu shehunan ɗariƙa, wallahi tallahi sun amfana da littattafan Ibn Taymiyya, duk da dai cewa suna faɗa cewa wai ya nemi su inkari. Sannan wani abu da nake so na a faɗa a wancan da ya shigo, yana cewa wai a iya Malam Lawan ya fassara mushayyid ko?
Mushayyada. Mushayyada.
Mushayyid, mushayyikun.
Mushayyadun, mushayyadatun ko mushayyadun.
Malam Lawan ya fassara haka kalmar take. Yana so ne shi bai san ma'anar kalmar ba, dan a wata nuskan ma ilmuna hadha muqayyadun bil kitabi was sunna. Akwai wanda ya zo mushayyad da kuma muqayyadun. Saboda haka wannan duk yana kan layi, babu wani abu nan. In yana ganin mushayyad din ba haka wani, to kalmar muqayyad din kuma ba haka ya take ba da ma'ana.
Kuma ma bai sani ba ne.
Sannan kuma
Malam Kakisu.
Ya kamata yan dariƙa su sai fa yanzu kwata-kwata a mukaddima ba ai. Duk wannan mu'akhazat din da ake ta ɗaukowa, wallahi a mukaddima ake, ba a je ko ina ba. Ba inda aka je. Lokacin da aka shiga cikin littattafan, kuma ni wannan ma nake ganin watakila za mu yi sauri mu shiga da su cikin, ya kamata a garzaya a shiga da su cikin ainihin manya-manyan abubuwan da ake inkari a kai. Idan aka shiga ciki, to wani ma ba zai iya bugo wayar ba. Yanzu a gefe ake, amma duk hankalinsu ya tashi, su kwantar da hankalinsu. Kuma ni ina ganin a wannan fagen ko kamar taimaka musu muke yi, littattafan ku ne da kuka rubuta, Malam Lawan ya taimaka yake zuwa yake yada aƙida ku, yake faɗanta bainal jama'a, ake ji, ake saurarawa, ake jin menene a cikin Jawahirul Ma'ani ɗin da kuka fi. Yanzu ga Malam Alkanawi ma, shi ma alhamdulillah ya ɗauko Ifadatul Ahmadiyya. Ga Malam Anas shi ma ya ɗauko Ruhul Adab. Ya ni ma insha Allah muna karatun Albayan wa Tabiyin an Tijaniyyah wa Tijaniyin. Duk waɗannan littattafan ku ne muke taimaka muku, muke karantar da su don mu yaɗa aƙidan nan taku da kuke ɓoye ta. Amma mu ma ya kamata ku yi mana kara. Ya kamata su yi mana kara. Karar da za su yi mana, su ɗauko aƙidatul Wasitiyya dan Allah su karantar da ita. Su ɗauko Kitabut Tauhid namu ne su karantar da shi dan su dinga yaɗa mu ma aƙidar mu. Kaga sun rama mana, amma
An yi ɗaya da ɗaya ba.
Ina ganin wannan ba shi ne daidai ba. Allah ya sa mu dace.
Mun gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Saura muna minti kaman 8 ko 12.
Yanzu kaga Malam Muhammad, a cikin wannan magana da Malam Kakisu yayi, ita ma akwai izina sosai. Bahaushe ya ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi. Yanzu mu ga mu sai karantar da littattafansu muke yi bayan muna karantar da namu. Su kuwa sun gagara su karantar da nasu, ballanta nasu tsallako namu. Ya kamata mabiya su gane. Ba yadda za a yi addini fa da jahilci. Ba yadda za ka yi ka ce na wani ba daidai ba ne, kai kuma ka kasa kawo naka ka karantar.
To me kake so kai wa mabiyanka? Bautar da su kawai? Da ka ɗaliban Tijjaniya waɗanda ake kwasar su biki can biki can, suke ta kayan carbuna a wuya, suke ta kiɗe-kiɗe suna rawa, ba su iya tsarki ba, ba su iya alwala ba, ba su san ma kanta ita mecece ɗariƙar ba. To ya kamata su ƙalubalanci shehunansu a zo a karantar da mu wannan ɗariƙa a fili, mu santa mu ji ta. Kuma muna ƙalubalantar su, mu mun ce dan Allah duk wani littafi daga cikin littattafan mu, kamar yadda Malam Kakisu ya faɗa, dan Allah a fito a karantar, a daina cewa kawai akwai a littafi amma ba a iya kawowa a nuna. Yadda muka sa Jawahirul Ma'anin nan tun daga farko har ƙarshe, dan Allah za mu yi, dan Allah su ma su ɗauko ɗaya daga cikin littattafan mu tun daga farkon har ƙarshen, mu ma su zo su karantar. Muna ƙalubalantar su da wannan.
Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Muhammad.
Sunanka daga na ke kiran?
Ana Yusuf Muhammad daga nan Travelers.
Malam Yusuf, muna jin ka, minti 2 muna jin.
Ka masha Allah, hujjanka, hujjanka, hujjanka.
Hujjanka ta ƙwace ka.
To yana maka fatan alkhairi, ina gaida babban malami na Ashaka Muhammad Abubakar Lawan.
Na gode, na gode, jazakallahu khairan.
Ina muku fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi gaba
Amin, amin, amin.
Amin, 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 amin.
Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, ya samu fahimci kuma abin da ake
Amin, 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 amin.
Amin, amin, amin.
Allah ya saka muku da alkhairi, na kira ne kawai in gaida ku insha Allah.
Mun gode, jazakallahu khairan.
Kuna mintoci haka, kuna mintoci haka, mutane da za su samu su shigo. Allah ya saka maka. Bari mu je na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ikon Allah, dan wa kana kan live baka magana. Assalamu alaikum. To bari mu je na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, dan wa sunanka daga na ke kira?
Abubakar daga ɓangaren sunna.
Na Abubakar, to muna jin ka, minti 2 ka ya soma.
Malam Mamman, ina gaida ka kai da Malam Lawan.
Malam na jin ka, muna godiya.
Kuma da fatan Allah ya kara muku haƙuri, Allah ya fada muku haƙuri, kuma Allah ya dace ku da haƙuri irin na saburin jamil.
Amin.
Amin ya rabbi.
To ni sako gare ni zuwa ga Malam Lawan.
Na'am.
Ko to muna ji. Yanzu mutane sun canza abin, za su ce su yi wayo su ce sako, ba su ce shawara. Domin sun san shawara za
Ba shawara ba ne wannan sako.
In shawara ina sai da
Wannan sako ne gaskiya ba.
Muna ji.
Eh, ka ba shawara ba ne. Saƙon nan shine gaskiya mu Ahlus sunna malaman ba su koya mana zagi ko rashin mutunci ko rashin kyautata ko cin mutunci, duka wannan a cikin zarin da iya malaman mu babu. To wasu yara gaskiya ni a talikan suna wasu abubuwa da suka rubuta, dama wasu an san su dama shirri, zagi, kazabi da aikin su ne, wannan ba biya musu. Gaskiya mu a hanya mu ba kura ba kaya. Wannan masu rubuce-rubuce iri wannan, mutum yana so malam ya so dan Allah kuma ya mishi fatan alheri, mutum ya mishi zagi ya bar shi da Allah, kar ya ce zai rama.
Na'am.
To shine gaskiya malam, ni abin da saƙon nake so ya isar mun da Allah, wannan yara ya dakatar da wannan, ya dakatar da su, idan sun yi zagi kar su su mai da musu, kawai a bar su da Allah, Allah zai rama mana, Allah ya fi mana komi.
To shi kenan. Sako ya isa.
Insha Allah.
Yawa to.
Jazakallahu khairan, jazakallahu khairan.
Ba shi haƙuri, Allah ya ba shi haƙuri, zage-zagen da kai mu kamu wala gaban mu yana faɗuwa shi, Allah ya ba shi haƙuri, Allah ya sa shi ya zama kafaran shi.
Amin.
Biyan doka kamar tabawin shi da darajojin shi, kuma Allah ya buɗe mishi fahimta da ilimi da basira.
Amin. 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 Amin.
Na muna godiya. Shek, ban san ba ko kana da magana gabanin doki na biyu.
A bani da wata magana, wannan abin da ya faɗa abu ne mai kyau. Eh, ba komai, addu'a da yayi Allah ya amsa mana baki ɗaya. Na gode.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sunanka daga nan ke kira?
Malam Muhammad, kana magana da Abdul Basir, ina kira daga Uganda.
Duniya na sauraron Kamal Abdul Basir.
Kamar farko dai yana so yi wa malam fatan alkhairi.
Mun gode.
Muna fata Allah Ubangiji kuma ya saka alkhairi.
Amin.
Amin.
Sannan ina wa Malam Muhammad mai shafin fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa muna yi mu duka domin sa.
Amin, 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 amin.
Ko a hakikanin gaskiya muna jin daɗin wannan shiri yadda yake tafiya, musamman yadda malam yake da haƙurin bin waɗannan mutane daki-daki wajen warware dukkan wata shubha da suke ƙoƙarin kawowa don a tabbatar da cewa shirin ya tafi yadda ya dace.
Na'am.
Gaskiya muna musu fatan alkhairi akan wannan, kuma muna fata Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi.
Amin, amin.
Amin.
To duk da dai an ce ba a son yin shawara, to amma dai Malam Mahmud, kamar dai shawara ce amma ba wai kai tsaye ba.
A'a. A'a, ba doka, ba doka.
Ya abin da ya shafi dokokin ku ne na Isha FM.
A dangane da ka'ida mu za ka kai magana, taliki za ka yi.
Yawwa, to don Allah abin da ya shafi ka'ida ne nake so in yi magana.
Muna ji.
Musamman in an ɗauko wani yana yin program, da Allah ya hana mu wanda ya kirawo tambaya ya yi magana ko kuma ya yi bayani in shi an yi mishi tambaya. Wannan ina so a gyara wannan inda hali.
Karatu shekaran jiya kake yi nan, kaka damu mushi. Bayan
A ban koma shekaran jiya, wannan general abin nan ne ba biyu ne duka gabaki ɗaya nake son yi magana akan shi.
Na ji.
Ka fahimce ni ko?
Na ji.
Saboda abin da yasa idan mutum ya karanto wata shubaha sannan kuma ya hana a yi magana, kaga dai kasance masu sauraron nan fa kala kala ne. Waɗansu ilimin su ya kai, waɗansu suna iya ganewa su fahimta ko da an yi twisting abu. Amma waɗansu fa a lokacin da aka juya abun yayi yawa, wallahi za su iya rikicewa. Kuma ka iya tunawa zama muke yi mu ba da lokacinmu, mu sa data ɗinmu, mu hana idanuwan mu bacci. Musamman kaga muna daga wurare daban-daban ne a faɗin duniya, lokutan mu ba ɗaya ba ne.
Gaskiya.
Yanzu a yanzu da nake magana da kai a nan Uganda ƙarfe 2:06 na dare. Amma ban yi bacci ba, na tsaya na ci na zauna nan bai da hankali na saurari wannan shiri don in fahimci wani abu wanda zai kare na addini na.
Gaskiya.
To kaga ya kamata a ce wani abu an yi valuing ɗinsa sosai da sosai.
Haka. Haka.
To a da yawa Allah Ubangiji saka alkhairi, Allah sa a ƙare lafiya.
Amin, amin.
Muna
Ina da gajiya, Allah Ubangiji ya huta gajiya, Allah saka alkhairi.
Amin.
Amin, amin, amin.
Malam Muhammad, magana wannan bawan Allah tana da kyau, amma ina so in faɗakar da masu bibiyan mu. Duk lokacin da kuka ji wani ya kawo wata shubha, ko da a ce hankalinmu bai kai ba, ba mu yi magana a kanta ba, to kuma in kun hawo, ko da daga ɓangaren mu ne na Ahlus Sunna, to ku sake maimaita wannan tambayar don a amsa ta. Ba laifi. Ku ce ai wane ya ce kaza, malam wata amsa za ku bashi? Ba laifi don al'umma ta amfana, don wannan ake yi ai.
Haka.
Insha Allah. Ko kai Malam Muhammad, kai ma ka rinƙa mana matashiya akan haka. In kaga an yi wata maganar da ba mu amsa ta ba, to tuna mana malam ya ce kaza, to me zaka ce? Sai mu gani.
Na gane. Na gane.
Kuma wannan ba yana nuna komai mun sani ba ne ba, amma dai za mu iya abin da muke iyawa, abin da ya gagare mu kuma Allah shine masani.
Na gane. Insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa barakatuh. Malam Muhammad, ni ne Ibrahim, ina kira daga Italy.
Allah ya kiyaye ka Malam Ibrahim. Muna jin ka, minti da yanka ya zo ma.
Malam Muhammad, Allah ya kiyaye ka, Allah ya zaga mani, Ubangijin Allah ya doga kai shayar.
Amin, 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 amin.
Ina gaida Malam Lawal, malamin mu, babban malamin Malam Lawal Trump, Ubangijin Allah ya kala yau, Ubangijin Allah ya jaza mani.
Amin, amin, amin.
Malam Muhammad, ina gani kana shakka kaman Isha FM wai ba adalci, wallahi kuma rantsuwa dan maka ina da kuma ban rantsuwa yi kafara. Isha FM na cikin mudukin shi FM da na san shi cikin duniya duka, wallahi number one mai adalci ne mutane, wallahi kuma ban kafara.
Mun gode.
Don muna biyayyan station da yawa, kuma malamanmu, malaman suna suke da ankuri, wallahi su ban mutane su yi komin da suke so duka, amma suna biyayya musu a lokacin da mai shi zai gaji kawai ya kasa ba da ba hujja ma ya je. Wallahi shi sa ka kai ka rantsuwa da ban kafara, shi sa ka kai wani shakka kama abin da yake wai akwai wani, wallahi kana cikin number one waɗanda suke adalci cikin halayen da ya zama da ya kamata a control mutane.
Mun gode.
Amma mutum ko ya kai kana so ka bashi duniya ko ka fita gidanka ka bashi kawai kwana ciki, daga baya ce baka mishi ba kai ƙoƙari ba.
Gaskiya.
Shi yasa ni na wace nan da zan ce zan ƙarfafa maka gwiwa ka san kamar wallahi kana cikin number one Cikin station da mu muke biyayya, ba wanka da muke biyayya mu, amma muna gani sai sa muke kama shafa. Wallahi ina nan ban kwana ba, dole ne kamar 2 o'clock kenan na je aiki na zama ban kwana ba, ina biyayyar station.
Masha
Alhamdulillah, ina gaida malam, Allah ya ba da lafiya, ina gaida malami na Malam Alkanawi, ina gaisuwa sosai.
Amin. Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa Mun doki na ƙarshe mu kulle ƙofa domin layin mu sauran minti kamar 6. Salamu alaikum kwala.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Muhammad.
Na'am, sunanka daga na ke kira?
Sunana Usman Yusuf da kanan Kano. Mun tara.
Allah ya kiyaye ka. Muna jin.
Yawa, ina wa malam barka da warhaka.
Barka ka dai.
Insha Allah.
Na kuma kai ma Malam Muhammad ina ba fatan alkhairi.
Masha Allah.
Muna godiya, Allah ya maka fiye da haka.
Amin Allah. Malam ne afuwar malam nake so na nema.
To.
Muna jin.
Yawa, ni ɗan ɗarika ne. To kuma muna ɗaya daga cikin wanda gaskiya muke zagin shi saboda irin abubuwan da ake gaya mana da shi da Malam Alkanawi da Malam Kakisu.
Na'am.
Shi ne nake so da Allah abubuwan da muka yi faɗa na ɓatanci a kai da Allah muke so ya yafe mana.
Allah ya yafe maka, Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Wanda malam ya yi gaskiya gaskiya ta bayyana a gare mu.
La tasriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin.
Insha Allah malam, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri. Wallahi tallahi da yau na yi alkawari na ga
Amin, amin.
Malam mu ba mu sa abin da ka faɗi ba ko si ne masa kai.
Na'am.
A'a, na karanta masa su ayar da Annabi Yusuf ya gaya wa ‘yan uwansa lokacin da suka nemi yafiyarsa. Qalu a innaka la'anta Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Qala la tasriba alaykum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Ma'ana ‘yan uwan Annabi Yusuf bayan sun gano shi ya gane su, suka ce kai ne Yusuf, daman kana da rai? Ya ce ina nan. Suka ce to lallai Allah ya fifita ka a kanmu. Sai ce ku kwantar da hankalinku, ai haka al'amarin Allah yake, duk wanda ya ji tsoron Allah ya yi haƙuri, Allah baya tozarta aikin masu kyakkyawan aiki. Sai suka ce wallahi tabbas mu mun yi kuskure, ba mu kyautawa kanmu ba. Sai ce ku daina ta da zance, Allah ya yafe mun ya yafe muku, shi Allah mafi jin ƙan bayi ne ko mai jin ƙan bayi ne. Da haka muna fatan Allah ya yafe mana baki ɗaya da waɗannan ‘yan uwa namu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da su. Sauran ‘yan uwan musulmi a duk inda muke, muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu akan alkhairi. Duk wanda yake kan wata kuskure ko wani gurguwar fahimta, to Allah ya ganar da mu baki ɗaya, Allah ya tabbatar da mu akan bin littafinsa da sunnar manzansa sallallahu alaihi wa sallama har izuwa mutuwa.
Amin Allah. To malam, kuma ta ne wata shawara za a ba mu a matsayin da za mu yi karatu mu ma mu fahimci sunna?
Yau wato yanzu abin da nake baku shawara shine mai da hankali da karatu. Lallai in so samu ne, in za ku samu malamin da zai karantar da ku littafi daga bango zuwa bango, to ku je wajen irin wannan malaman wanda za su ɗora ku akan ilimi, su gaya muku addini na gaskiya wanda za ku bauta wa Allah da shi. Sannan gashi na Allah ya kawo mana sauƙi a duniya, karatuttuka ana yin su a social media wanda za ka iya takawa ka je da ƙafarka inda ake yi da littafin ka je ka ji, wanda ba za ka iya zuwa ba ka bi a social media. Kuma kai ta roƙon Allah ya tabbatar da kai akan gaskiya, kuma ya nuna maka gaskiya a kowane lokaci cikin kowane al'amari, kuma ya baka ikon bi, kuma ya nuna maka ƙarya ya baka ikon nisantarta, domin wannan ma sai da can Ubangiji, kuma sai an yi jarumtaka. Allah ya sa mu dace.
Amin Allah malam, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri. Kuma wallahi malam, ire-iren mu wallahi muna nan da yawa, ko wasu da za su iya jarumta ba ne ba.
Amin. To Allah.
Wallahi tallahi malam, kuma ƙoƙari sosai kuma mun fahimci sunna a karatuttukan.
To alhamdulillah, Allah ya sa mu gane.
Wallahi mun gode sosai, Allah ya saka da alheri. Kuma wallahi tallahi duniya da eh wallahi na wata riƙa ni dai a matsayina na Usman Yusuf.
Amin, amin. To Allah ya ganar da mu Malam Usman, Allah ya tabbatar da kai.
Amin ya Allah malam.
To muna godiya jama'a, nan za mu dasa aya insha Allah. Muna godiya sosai ga masu kira da waɗanda suka yi ƙoƙarin kira ba su samu shigowa ba. Insha Allah muna fata zama na gaba za su shigo su ma su ba da nasu gudunmuwa. Malam, nan da minti 2 ya saura muna zuwa mu dasa wato Kammala mintocin mu, za mu baka dama kai muna maganan ka na ƙarshe, sa'ilin nan kai muna addu'a mu musallame jama'a.
To magana ta ta ƙarshe, Malam Muhammad, a yau na ga abubuwan mamaki cikin waɗanda suka shigo mu yi magana, musamman ta ɓangaren ɗariƙa, wanda gabaki ɗayansu sun ce 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne. Wallahi sun bani mamaki ƙwarai da gaske irin yadda suke wa gaskiya zille-zille da walankeluwa. Ga gaskiya a fili ka tsaya kana wani inda inda, ka zo kana cewa an yi fassara ba daidai ba, kuma da kanka ka zo ka ƙaryata kanka ka ce ai kai ma haka kake nufi, ko ka zo kana ƙoƙarin ka juya fassara duk da Allah ya hana su fassara ta ƙi juyuwa. An ce fatuhu, ka tsaya kana wani inda inda, ai an masa fatahi. To me fatahin? Ka fassara mana. Sannan wanda ya zo yana magana wai an ce an turmuza ƙasa a kai, yana nufin birgimar jaki, to bayan an faɗi masallaci. To kaga duk waɗannan abubuwa ne wanda ƙin gaskiya da ƙin Allah a fili a fili. Allah maɗaukin sarki ya ganar da mu gaskiya kuma ya nesanta mu gaburan son zuciya. Sannan Allah in ya nuna mana gaskiya kuma ya ba mu jarumtakar goyon bayanta, wanda wannan abin da wannan bawan Allah Usman ya yi a ƙarshe abin a yaba masa ne. Ka fahimci gaskiya kuma ka iya jarumtakar bayyana ta. Wallahi Malam Muhammad, akwai da yawan waɗanda suke ɓuya suna jin wannan shirin kuma sun san gaskiya ake faɗa, ta ratsa zukatansu, amma ba za su iya ba. Wasu saboda abin da suke samu, wasu suna gudun kada a gano su, wasu kaza, wasu kaza da sauransu dai, manufofi mabambanta. To da haka wannan Allah maɗaukin sarki shine shaida, mu iya abin da za mu iya kenan, Allah kuma shine mai shiryar da bayi. Muna fatan Allah ka shiryar da mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, muna godiya, insha Allah shekaru na gaba.